Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaban wannan labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai. Yanzu za mu shiga ci gaban labarin a kashi na 11. A shirinmu da ya gabata, mun ji inda Nawwar ya fita, sai gashi ya dawo ɗauke da ledojin take away, ɗauke da kaji da madara da sauransu. Muka ji a gaban bed ɗin ya zube mu. Na washe baki na ce, sai ka ce amarya, an gode. Na sauko ina tsaye, yana zaune a saman sofa yana canja channel. Ya kai channel ɗin kiɗan 'yan Naija yana tashi ƙasa-ƙasa. Yana niyyar canja channel ya ga na fara cashewa. Baki ya buɗe, a ransa ya ce ƙwararriyar karuwa ce. Wai wannan wace ce ne? Fitsararta ta yi yawa, dole na ji wace ita. Juyawa na ina kaɗa masa mazaunai, idonsa ya rufe da sauri da tafukan hannayensa, kamar wani abin ya faɗa masa a ido. Dariya na na zauna na buɗe ledojin na ɗauki kaza guda a gashe. Babu batun a ɓalla ina sam, da hannu biyu na riƙe ina yaga. Gashina na sosa, dama tuni na cire hular gashin. Kallona yake mamaki falaransa. Ina gama ci na tashi na wanko hannu da baki na kwanta saman bed. Nan take bacci ya kwashe ni ban sani ba. Ɗakin ya bar min ya koma wani ɗakin, a can ya yi baccinsa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari da asuba na tashi, alwala ne sai na yi sallah tare da azakar, na koma bacci na abina. Sai ƙarfe 9 na farka, a hankali na fara buɗe idona, a saman sofa na hango shi ya sha wanka cikin wasu ƙananan kaya. Ya sa na a gaba ya tsira min ido. Da sauri na ɗago kaina na ce, lafiya? Kaga ka zo ka yi abin nan, ga har safiya ta yi. Ka zo ka yi saboda ba na son sabon labari cewar ai baka yi komai ba, ba za ka biya ni kuɗina ba, ba na son matsala. Kallo na muka haɗa ido, ya ce cikin izza kamar ba zai magana ba, tashi mu yi magana. Miƙewa ne na zauna a saman tsakiyar bed ɗin, ina turo ɗan bakina gaba mai kyau, na ce ina jinka. Ya kalle ni ya ce, ya sunanki? Cike da masifa na ce, malam, aiki na zo, ka biya ni kuɗina, kar na tashi tafiya na ji ba kuɗi. Wallahi sai na nuna maka inda mutunci yake ban nufa ba. Ba ni da mutunci, ba ni da kunya, ba na kunyar uban kowa, karuwa ce ni yauwa. Kar ma mu samu matsala, ni imani na kuɗi ne. Abin da na fi so a duniya na farko kuɗi, na biyu kuɗi, na uku kuɗi. Calm down, zan biya ki, nawa ne kuɗinki? Ya tambaya. Na ce tunda na ga kana da mutunci zan iya ɗaga maka cinya a 200,000. Kika ce miliyan 1. Na ce wasa nake, ai saboda 'yan renin hankali nake cewa haka. Haba, duk da cewa ni GRA gare ni da AC da komai a ciki wajen, ga grass carpet, komai neat, ai ba zan wuce 200,000 ba. Ya ce zan biya ki double, tsaya ki nutsu mu yi magana. Ina jin ka. Ya sunanki? Cike da shagwaba na ce sunana Miracle. Ya ce ba wannan ba, na gaskiya wanda iyayenki suka yanka miki rago. Na ce sunana Rabi'a. Shi ne kika canza na bariki da Miracle? Na ce ai daman tun a ƙauyenmu ana ce min Miracle sama-sama, amma dai yanzu sunana na karuwanci Miracle. Ya ce alright, akwai kicin idan za ki ci wani abu. Na ce oh, bari na yi wanka, ko za mu yi tare? Fuska ya murtuke, na miƙe na shige toilet. Wanka da brush na yi, fita ya siyo breakfast lafiyayye, yana dawowa ya iske har na shirya tsaf yanda na zo. Amma lip gloss na shafa kawai, sai foda da turare, na fito falo. Abinci ya miƙa min, na zauna a gurguje na ci na ƙoshi, na miƙe na ce zan tafi, a zahiri ban ƙoshi ba. Sama ya haura ya ce min ina zuwa, na ce to. Na saci ledar naman da chips ɗin ina ɓoyewa a bayana, ya fito ya kama ni. Lekawa ya da sauri da inda inda, na ce dama dama zan ci, zan ci, kuma yanzu ma na fasa, ba na son ci yanzu ma na maida. Da sauri inda na ɗauka na ajiye. Dola ta ƙasar Amurka ya ƙirga ya bani, sai na ji kamar na san shi, har muryar kamar na san shi, amma na manta ina na san shi. Baki na buɗe, yanzu na san kuɗi sosai. Na karɓa baki hangama na ce me nake gani kamar Queen Elizabeth. Wow, dala, wallahi da dala ka biya ni, baka taɓa ni ba fa. Matsawa ne jikinsa na ce ga nono, sha sha sha, ka taɓa ko na 5,000 ne a cikin kuɗinka. Ya yi sakato yana mamaki, ni kwa dariyar farin ciki na saki, na daga kafa na sara masa yanda sojoji ke yi, na ce yes sir.
Sai abin da ka ce daga yau. Baya na ja na nuna shi da yatsa na ce, kai mutumin kirki ne, dole ka ga daidai a rayuwarka, sa Allah ya maka albarka, Allah ya biya ka, Ubangiji ya tsare ka. Na daka tsalle na rungume shi sosai ina sheƙa dariya. Bai kula ni ba, ya tsaya kamar gunki. Na ce zan tafi, ko yaushe ka ji kana buƙata ta, ai dole na baka, in ka ga dama ka fatattaka ni. Dariyarsa ya danne, na juya na ce na tafi. Har na fita na sake buɗe ƙofa na dawo da sauri na tsaya a gabansa. Na ce zan nuna maka halacci, duk sanda ka nuna kana so na baka sabis, zan maka abin da baka zata ba, zan baka wuta oga, zan gama da kai na kashe ka da daɗi. Bye na furta tare da ɗaga masa hannu na fice na bar gidan ina ta farin ciki. Ina fita ya saki dariya sosai ya ce, Allah mai iko, dama haka karuwai suke, wannan karuwancin bai yi ba a rayuwa. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'armu da dukkan musulmi. Sai lokacin bayan ya karya ya fita ya koma gida, wanda har yau sabarin baccin asara take fama, ko sallah ba ta yi ba. Ni kuwa yau da murna da farin ciki na dawo gida, ina sauka na na fito da daloli ina karkaɗawa ina taku ɗaiɗai ina tauna cingam, a haka na shiga ciki. Sauran karuwai sai kallo na suke, na ce ya kuka gani, na fara da ƙafar dama. Ni ba na rabawa a 5K 2K mai tsada ce. ‘Yan daudin nan suka fito, Santana ya ce iye, wannan waye haka, gaskiya kin yi dace. Suna ta zuwa suna mun murna. Wise ta kalle ni ta ce ‘yar aikin karuwai, ido ya buɗe. Sita ma ta karɓa ta ƙirga ta ce a'a, ‘yar aikinmu ta yi goshi ta ci gaba. Ina gadara na ce da na ce ba zan yi sana'ar nan ba, ashe aiki ne mai kyau. Yanzu da na sa raina zan yi, to na fara da zuciya ɗaya. Zan yi harkar sai kun tabbatar da ɗalibar taku ta fi malaman dukka ɗaukar darasi. Shewa suka yi ana tafawa ana ihu. Na shige ɗakinmu can na iske Saraland tana bulbula sigari, hannunta kuma kwab ne na giya tana korawa. Na ce caji kike yi kenan, duk gidan nan kuna shaye-shaye, ni dai ba zan taɓa yin shaye-shaye ba. Baki Sera ta taɓe ta ce karuwancin ma haka kika ce, gashi kuma kin fara. Kallon ta yi na ce ƙawata, ya yau na ga kina cikin fushi ne? Sera ta ce ke dai bari, wani banza ne shege ya ɗauke ni, ya nuna min mai kuɗi ne, ashe ba motarsa ba ce, bai da sisi, motar ogansa ya aro, ya bari na saki jiki da shi a gidan. Kar ki ga yanda ya yi min kaca-kaca, ba style ɗin da bai yi ba. Ina tunanin na zama big girl, ashe mai gadi ne a gidan. Mai gidan ya zo ya kore mu ya wulaƙanta mu, ina faɗa miki sisi dai ban samo ba. Dariya ne na kwanta a gadon na ce, ke ya aka yi haka Sera, ke ce fa kika koya min harkar nan, kika ce kar na sake na yi sex da namiji sai mun yi tsada ya bani kuɗi na cash sannan na yarda da shi. Kar ki damu, na samo kuɗi, zan iya baki ko $100 ce kya rage zafi. Na zaro dalolin a jakata na ce kin ga wani ne mai ɗan banzan kuɗi na haɗu da shi, ina gaya miki ko taɓa ni bai yi ba ya bani kuɗi haka. Nan take Saralan wani kishi ya kama ta, yarinya ta zo a bayanta ta samu kuɗin da ita tun da take bata taɓa samu ba a duniya. Ita dare ɗaya ta samu haka kuma ko taɓa ta ba a yi ba. Su kuwa sai sun ci sa'a ake samun mai biyan su tanke ma wata rana, kuma har 50K sukan samu. Wani baƙin ciki da hassada ya kama Saralan, ita ce fa ta koya wa Rabi harka amma ta zo dare ɗaya ta fita. Ni dai na garanta ya ƙara ɓaci, na nuna mata $100 na ce kin gani yanzu zan je na canja a min transfer account ɗina. Ga $100 in kika canza ta kai wajen 70,000. Wata tsawa Saratu ta buga min ta ce ba na son kuɗinki. An faɗa miki talaka ce ni? Na ce kyauta na miki fa. To ba na so ko dole ne? Ta ja tsaki, baki na taɓe na ce shi kenan kin wa kanki. Na tashi na fita na je a layinmu da ke wajen bariki ne komai akwai. A nan na canza aka min transfer na cire 200,000 na je shopping na siyo kayan sawa masu kyau ƙanana iri-iri har da atamfa da leshi da material irin ɗinkakkun nan. Na siyo takalma da jakukkuna daidai ƙarfina ba masu tsada can ba amma suna da kyau. Tunda na samu kuɗi na washe gari hutawa ne a gida ba inda na je sai a kwana na biyu na fita. Yau ma ban samu wanda ya min ba haka na koma gida abina. Washe gari kuwa na ɗauki wanka cikin leggings fari da rigata blue Na rataye jakata da takalmi mai igiya flat mai kyau, na sa hular gashi brown color. Ina tsaye sai ga motar Nawar ta tsaya. Ina hango shi ta gilas. Zuwa ne na ce, "Ni ka zo ɗauka?" Kai ya ɗaga min, ai kuwa na buɗe gaban mota na shiga ina girmama shi, shegu kuɗi. Wani kwarjini da tsoronsa nake ji. Gidan da muka je nan shi ya sake kai ni, muna shiga ƙatuwar TV ɗin a kunne take. Kiɗan Turawa na tashi, ban san sanda na fara bi da bakina ba. Ina girgiza kai tsabar rashin kunya da lalacewa wanda ta haɗu ta min yawa. Dama an ce a kiyayi irinmu na Allah idan muka tashi lalacewa. Abin ba kyau, kamar mai shaye-shaye ko sabarin uwar 'yan koken ba za ta yi abin da nake ba. Remote ya ɗauka ya canja channel ya kai news. Saman kujera na faɗa na zauna ina sosa kai, kunyarsa ta kama ni saboda bai da wasa, kuma ya tsare mutuncinsa ga uwa uba kuɗinsa. Tsoronsa nake ji, shiru na yi na nutsu ina wasa da yatsuna. Kallo na ya jefo min tambaya ya ce, "Me yasa ba za ki daina karuwanci ba? Bai dace da ke ba. Ga kin kai mace kuma musulma Hausa Fulani, a ce kin mai da kanki 'yar kwalta. Mene dalili? Ai gwara ki yi aure." Na ce, "Aure fa ka ce? Ni na yi aure? Tab, ai ni ba ta gari ba ce, kuma ba ni da asali, ba ruwana, ba zan ɗora wa kaina ba. A zo a dame ni ana ce min karuwa marar asali. Ba ruwana, kai ni fa ba ta gari ba ce da zan samu miji na ya aure, ni kan ba ruwana. Sana'ata kuma ina santa, akwai nishaɗi ga 'yanci. In ci gashin kaina." Ya ce, "Ba kuɗi kike so ba?" Na ce, "Sosai, ai ni ba ni da kamar kuɗi a duniya." "To zan na biyan ki albashi duk wata. Ki zauna a nan gidan ki daina karuwanci." Kallonsa ne na ce, "Idan ka san za ka biya ni kuɗi yanda ya kamata zan iya gwada zama, amma idan na gaji na ga ba zan iya ba zan koma inda na fito." Ya ce, "Zan dinga biyan ki da tsada ki zauna a nan. Ni fa ba zan zauna ni kaɗai ba, ko ma menene sai in kana gidan nan, saboda ni na saba da surutu, idan ba kowa da wa zan yi hira? Sai ka ce ina prison." Ya ce, "Alright, zan zauna in dai za ki daina zama a titi. Ana ɗaukar ki ana sex da ke uban kowa. Ba kya jin ƙazanta kowane namiji ya ja ki, wannan ƙazanta ce." Baki na buɗe na ce, "A antaina ai ta yi a rayuwa, menene abin ƙazanta kai?" "Shut up," ya furta a fusace. Shiru nai. Shiru muka yi, ya ce, "Ina neman alfarma a wajenki." Tunani sex zai ce mi yanda ya kyautata min da sauri na miƙe na faɗa jikinsa tare da cewa, "Gani an gama mi." Ya ce, "No, ba wannan ba." Na sake cewa, "Gani ka yi koma menene." Ya ce, "Ba shi nake nufi ba." Komawa ne na zauna tare da furta, "Okay, ina jinka." Ya ce, "Ina da aure, kin ga dole zan dinga kwana a wajen matata. Ba kullum zan na kwana a gidan nan ba." Na ce, "Ba damuwa, in dai za ka biya ai an gama. Yanzu na ga gidan nan da kayan abinci. Komai akwai sai kuɗin siyan nama da kayan miya. Tunda zan na girki." Ya ce, "Ina sani, zan baki gobe da rana sai ki fara." Na ce, "To, canja min channel, Nigerian film nake so." Haka ya kamo min tashar ya ce, "Gashi, wannan ce mai sa latest film kullum." "Okay," na furta ina murmushi. Miƙewa ya zai fita da sauri na ce, "Ina za ka je?" "Wajen matata, ka gaishe ta." In jiwa zan ce, ya furta ko murmushi babu a fuskarsa. "In ji karuwarka za ka ce." Kawai ya ce ya fice. Yana fita na ce, "Ban zo da kaya ba sai ne na dinga sa naka. Amma ba kyau saka kayan maza, to ya zan yi?" Tashi ne tare da yin wanka na linke kayana na zaro gajeren wandonsa na saka. Har gwiwa ya kawo min yana da faɗi na zurma rigarsa wata mai santsi milk mai dogon hannu. Hannuna gaba ɗaya sun ƙule a ciki. Ina fitowa na zaga gidan na sha kallo, sannan na dawo wajen mai gadi na kalle shi. Shi ma kallo na yake yi sanye da kayan ogansa ya ce, "Sannu hajiya." Murmushi ne tare da tambaya, "Ya sunanka?" Ya ce, "Ilu sunana." Yana zaune saman wani dogon benci. Na ce, "Ilu, ɗan matsa gefe na zauna." Ilu ya matsa gefe na zauna a gefensa, dama matashi ne. Na ce, "Ilu, kai ɗan wane state ne?" Ilu ya ce, "Hajiya, ai ni ɗan Kano ne a garin Albasu, cirani na zo. Allah ya haɗa ni da ogana." Na ce, "Ashe garinmu ɗaya." Ya ce, "Yanzu a haka ke Bahaushiya ce 'yar Kano kuma musulma?" Na ce, "Ƙwarai kuwa, ka san karuwa ce ni. Amma kar ka fara tunanin za ka kula ni. Ko da wasa ka zo sai na fasa maka kai da kwalba. Ba na yi da irinku sai mai kuɗi, ko da kuɗinka sai da rabonka. Idan ka kawo min reni sai na sake yi maka sabuwar kaciya da girmanka. Ka gani paradise kenan ta duniya.
Hon muka ji Ilu ya tashi ya buɗe gate yana dariyar maganata. Shi ya isa ya kula matar da ogansa ya kula? Nawwar ya shigo da wata jar mota ba irin wacce ya fita da ita ba. Ilu dawowa ya zauna muka ci gaba da labarinmu. Sai ga Nawwar ya fito ya haɗe rai, tsoro na ji zumbur na miƙe na bi bayansa da sauri. Ledojin hannunsa na karɓa ina cewa sannu da zuwa oga. Muna shiga falo ya dinga balbala min masifa, ba na son rashin kamun kai. Mai gadin zaki fita a haka, kalli ƙaurinki duk a waje, surarki ta fito a cikin kayana zaki fita har da zama a gefensa, ba na so, respect yourself. Ɗan bakina na turo gaba ina ƙuƙuni, ina tsoron faɗa masa magana. Na ce ni saboda Allah shi kenan ba ni da ‘yanci, ka takura min a cikin gida. Shut up! Ya furta a tsawace. Shiru na ina doka ƙafafu tare da kukan shagwaɓa. Na ce ni na takura. Quiet! Ya mun tsawa. Na ce mm. Harara ya watsa min, na sa hannu tare da toshe bakina. Na tsaya gefe tare da yin ƙasa da kaina. Waye ya ce ki saka min kayana da wannan ƙazamin jikin naki duk maza sun gama da shi? Murmushi na saki na ce neman kuɗi ne, kai ma in kana so ka zo naka sai ya fi na kowa. Na ƙara so dab da shi. Hannunsa na riƙo ya fusge abinsa. Ke ba kya tunanin shaiɗan ko? Ina son na raba ki da masifa kina sake jefa kanki. To ni kaɗai ce, ga wasu can a shawon, ka raba wata da karuwancin mana, dole sai ni? Kalle ki, ba kya kunyar kanki, ba kya tausayin iyayenki, ba kya tunanin a yi wa ‘yan uwanki abin da kike yi ko ƙannenki. Da ƙarfi na ce ehe, ai ni ba ni da kowa, ‘yar shege ce ni, ba ni da ƙanne bare yayye, ba ni da kowa, ka gani kaɗai ta shafa, kuma ba aure zan yi ba bare a yi wa yarana. Abin da iyayena suka yi suka haife ni shi nake yi. ‘Yan uwa ma ban da kowa a duniya, ni kaɗai ce a duniya. Sai kuma na fara hawaye, ban san sanda na fara zubar da hawaye ba, kuka ne ya ƙwace min sosai, na shiga yinsa a tsaye. Baki ya saki yana kallo na, na kalle shi ido na jage-jage da hawaye. Na ƙarasa gabansa, na san idan ya san zan rungume shi ba zai yarda ba. Sai na yi wuf na faɗa jikinsa ina goge hawaye na, ƙamshinsa ya sa har wani lumshe ido nake. Na ce please ka lalata ni don Allah mu iskanci. Ture ni yayi da ƙarfi na faɗa saman kujera ya ce look, ba na son iskanci, ina wasa da ke, zan daina zuwa gidan nan kuma wallahi zan kulle ki a gidan nan, babu ta inda za ki fita, ki koma hankalinki, ni ba ɗan iska ba ne. Duk lalacewar da kika yi wace iri kike so ki kuma? Shiru nai ya gama sababinsa ya haura sama abinsa. Baki na taɓe na ce ai dama na sani, da ganinsa na san ɗan love ne, da alama ya iya soyayya, matarsa tana jin daɗi. Kash, masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba. Jin ci gaban wannan labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwar muku a wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, ku yi mana liking tare da sharing. Wannan ne ke ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin da ma sauran labarurruka a kan lokaci. Muna godiya.